Alhamdulillah jama'a, a ƙarshe dai Najeriya ta karɓi shawarwarin da muka bata wajen cewa ta bi hanyar diflomasiya, shi kaɗai ya fi mata sauƙi, ta je ta karɓi sojojinta, ko kuma ce ta karɓi sojojinta da jirgin yaƙinta. To a jiya dai mun hango tawagar Najeriya, wato ministan harkokin tsaron Najeriya da shi da tawagarsa sun je har Burkina Faso, kuma cikin ikon Allah, zaki namijin mazaje, shugaba wanda yake yi dan talakawansa, dan ƙasarsa, dan talakansa ya ji daɗi, dan ƙasarsa ta ji daɗi, wanda yake kare ƙasarsa, wanda duk wani hatsari ko kuma wani barazana wanda za a yi masa akan ƙasarsa, to ya yadda ya rasa ransa, 'yan ƙasarsa sun yadda su rasa rayukansu akan ƙasarsa saboda ƙaunarsa da suke yi. Mun gansa ya tarbe su, ya kuma ba su, ya kuma ya karɓe su, kuma ya zauna da su, kuma mun ji bayanan da shi shugaban harkokin tsaron wanda aka turo daga Najeriya, irin bayanan da ya yi. A farko lokacin da abin nan ya faru, mun ga wasu daga cikin 'yan midiyan mu jakai daƙiƙai suna fitowa suna cewa wai Burkina Faso ba sa'ar Najeriya bace, a Najeriya ba sa'ar Burkina Faso bace, ba sa'ar Mali bace, ba sa'ar Niger bace, lokaci ɗaya za su iya zuwa su daƙile ta. Wanda muka ce muku wannan ba wai haraka ce wadda za ku zo ku rura wuta ba. Dan shi da kanshi ma abin da ya fito ya faɗa ce yayi ba wai an ji yaji suna ƙoƙarin rura wuta tsakanin Burkina Faso da Najeriya, ba za a yi faɗa ba. Muka ce muku idan za ku ba hanyar maslaha, wato diflomasiya, ku je ku karɓo. Idan kuka ce za ku sa ganganci ko kuma taurin kai, ko kuma wasu za su zuga ku ku yi tunanin cewa kuna da ƙarfi, kuna da sojoji, kuna da kaza, to fa abin ba zai muku daɗi ba. Wanda daga yin wannan maganan mun ga irin shirye-shiryen da Burkina Faso take yi, mun ga irin shirye-shiryen da Mali ta yi, mun ga irin shirye-shiryen da Niger ta yi, ba su tsaya da wasa ba. To ganin wannan shirye-shiryen fa aka tabbatar da cewa idan suka ce wai za su bi hanyar irin su kuraye ne ko su zakuna ne, ko kuma ce su mata ne, kamar yadda a cikin gidansu ga bala'i na, amma a waje suna kallon kansu wai su kuraye ne, to wallahi ba zai muku da daɗi ba. Ba abin da ya fi muku sauƙi illa iyaka ku je ku zauna ku lallaɓe shi, ku ba shi haƙuri, ku ce kun tuba, ba za a ƙara ba. Idan aka ƙara, a duk hukuncin da za ku yi mana ku yi mana, ku durƙusa har ƙasa. Sannan idan ya ga zai iya, sai ya sakar muku jirgin ku. In kuma ba zai iya ba, ya riƙe jirgin, kuma ba abin da zai faru, saboda ku kuke da shari, kuma abin da yake cikin jirgin shi kaɗai ya barwa kansa sani, kuma sannan ya ɗaura dokoki hakan kar ta ƙara faruwa, kuma hakan aka yi. To mun gode Allah. Shi zaman lafiya kullum muke so, amma ba a son ganganci da kuma nuna isa. Abin da kake yi a ƙasar ka baka isa ka je ka ce za ka yi a wata ƙasa ba ka ce za ka ci nasara, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka mun ji daɗi abin da Ibrahim Traore yawa 'yan Najeriya wajen karɓar su da yayi, wajen kuma nuna tarbar su da yayi, da kuma su kuma yanda suka sassautar da kansu, suka ba da haƙuri, har ma suka ce su ba su da niyyar yaƙi tsakaninsu da Burkina Faso, su zaman lafiya suke so. Sun ji dai wasu 'yan midiya masu son tara harziki ga abin da suke faɗa, ga abin da suke faɗa, su ba wannan ya kawo su ba. Kuma ya ji ya gamsu, amma fa bai saki jirgin ba, yana nan yana ƙara bincike a kansa. Saboda haka sai a kiyaye. Mu ba wai rigima muke so ba, mu duk inda muka ga gaskiya ne sai mun fito mun yi magana, kuma akan gaskiya muke. Babu yanda za ka kawar da mu wai saboda maradin kanmu ko maradin ƙasar mu ko maradin ƴan uwarmu, mu ga gaskiya mu kita mu koma kan ƙarya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ba mu san ka ba za mu maka adalci, ko ba mu san ka ba, mu taɓa ganin ka ba, wallahi za mu maka adalci. Saboda haka Najeriya dai a yanzu za mu ce ta yi abin da muka ce ta yi, kuma ta yi, kuma in Allah da hakan ba zai ƙara faruwa ba. Kuma sannan su kuma sai su kiyaye, kuma su sa ido sosai, saboda an yi na farko, za a iya yin na biyu. Wasu hanyoyi ne aka ba aka ba za su bille ba, aka bi ta wannan tsarin. Saboda haka sai a ci gaba da yi wa wa'annan ƙasashen waɗanda suke yi dan talakawarsu, waɗanda suka zo dan al'ummarsu, waɗanda suka zo dan yankinsu, a ci gaba da yi musu addu'a. Waɗanda kuma suke bin baradin Turawa da Faransawa, waɗanda sun yadda a kashe ƙasarsu, a kashe 'yan ƙasarsu, a sa wa ƙasarsu masifa, a sa wa ƙasarsu bala'i, sai mu ci gaba da yi musu addu'a. Ubangiji Allah ya karya su, da su da shugabanninsu, da su da mabiyansu, da su da sojojinsu. Allah ya kawo mana waɗanda za su kare rayukanmu, su kare rayukan 'yan ƙasarmu, kamar yadda Mali da Burkina Faso da Niger suke. Saboda haka mu ba za mu taɓa yin addu'a akan zalunci ba, ba za mu taɓa yin addu'a akan san ranmu ba, ba za mu taɓa yin addu'a akan azzalumai ba. Kuma dole ne duk ƙasar da muga ta ɗauko hanyar adalci mu ba ta ƙarfin gwiwa, kuma sannan mu mata addu'a, kuma sannan mu ce ta sa ido akan munafukai, azzalumai, macuta, maha'inta, waɗanda ba su bar na gida ba ma barantana na jeji. Saboda haka a kiyaye Najeriya. Bakin rijiya ba wajen wasan makafo bane. Za mu ƙara faɗa muku, bakin rijiya ba wajen wasan makafo bane. Duk da yawanku da ƙarfinku, na rantse da Allah, Allah yana bayan mai gaskiya.
Duk da yawan ku, duk da irin zaluncin da kuke yi, wallahi Allah yana bayan mai gaskiya. Ba za mu taɓa ɗaure muku gindi akan zaluncin ku ba. In kun ga dama ku gyara, mu yabe ku. In kun ga dama ku ɓata, mu tsine muku, muku addu'a Allah ya kawar da ku. Shine kawai tsakaninmu da ku. Saboda haka Najeriya sai a kiyaye. Sannan kuma su kuma wa'annan ƙasashe guda uku sai su ƙara ƙarfin gwiwa, saboda wannan shine somin taɓi, kuma Allah ne ya tona asiri, kowa ya gani. Mu dai ba za mu ce ƙala ba, amma su sun san abin da suka sani.